Duk abin da Annabi bai yi ba, sahabbai ba su yi ba, kada kai. Za ka sami lada sosai tun da yake ainihin dai kai sunnar ka daga da haka ka san sunna din. To amma ina ganin kana da katon aiki. Kada ka kuskura ka ci abincin da Annabi bai ci ba, sahabbai ba su ci ba. Kada ku kuskura ka sa rigan da Annabi bai sa ba, sahabbai ma ba su sa ba. Kar ka kuskura ka hau abin hawan da Annabi bai hau ba, sahabbai ma ba su hau ba. Kar ka kuskura ka je garin da Annabi bai je ba, sahabbai ma ba su je ba. Eh mana, kar ka kuskura ka sha abin da Annabi bai sha ba, sahabbai ma ba su sha ba.
Wannan kuma yake cewa menene abin da ake kira hakikanin bid'a? Domin waɗansu al'amurra na zamani da aka kirkiro, kamar motoci, kamar abin hawa, kamar jirgin sama, waɗansu sun ce bid'a ne. Wannan ba sa shiga cikin abin da ake kira bid'a wadda manzon Allah ce kullu bid'atin dalala. Bid'ar da manzon Allah ce kullu bid'atin dalala ita ce al bid'atu fid dini, bid'a da ta shafi harka ta addini. Mutum ya kawo wani zikiri ya ce ayi, ko ya kawo wata addu'a, ko ya kawo wani salati, ko ya kawo wata sallah, ya kawo wani salo na ibada irin wanda Annabi bai taɓa koyarwa ba a cikin rayuwarsa. To wannan shine bid'a wanda manzo Allah ce kullu bid'atin dalala, dukkan bid'a bata ce. Babu wata bid'a kyakkyawa cikin addinin musulunci. Ita abin da ake kira da suna bid'a tariqatun fid dini, wata hanya ce a cikin addini, mukhtara'a, wadda aka kago. Wannan sai ya nuna maka bambanci tsakanin kago wata hanya a cikin rayuwa, wannan ba a kiranta da suna bid'a abin zargi, amma kago wata hanya a cikin addini shi ke zama bid'a abin zargi. Tariqatun fid dini mukhtara'a, kago hanya a cikin rayuwa, jirgin sama, kyamara, mic din da ke gabana, amplifier, speakers, duka wannan hanyoyi ne da aka kago a cikin rayuwa. Kwamfuta hanyoyi ne da aka kago a cikin rayuwa. Rediyo da talabijin da telefon, dukkan waɗannan hanyoyi ne da aka kago da suke da alaka da rayuwa, ba su da alaka da addini. To wannan ba a magana a kansu.